Lafiya uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kula da Lafiya. Shirin Kula da Lafiya shiri ne da ke tattaunawa akan fannoni daban-daban na kiwon lafiya. A wannan makon za mu tattauna ne akan ciwon sikila, wato sickle cell a Turanci, tare da Dr. Bashir Ibrahim Gusau, shugaban asibitin na Gongo Clinic and Maternity Home da ke nan garin Gusau. Kuma likita ne a asibitin tarayya ta nan Gusau, wato FMC. Dokta, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Dokta, da ni da masu kallon mu za mu so mu san menene ciwon sikila.
Wato alhamdulillahi, wannan maudu'i an ɗauko shi daidai lokacin da ya kamata a tattauna game da shi. Ba don komai ba saboda irin wannan yanayi na sanyi da iska da ke bugawa yakan wahalar da masu ɗauke da wannan cuta ɗin. Cuta ce wadda shekara aru-aru ta daɗe tana addaban mutane, kuma har yanzu tana cikin addaban mutane. Cuta ce wadda ake samu ta hanyar jini, ta hanyar gado, saboda wasu zaruruwa da ke cikin jikin mutum, ko macen ko namiji, suka canza, abin da a likitanci ake ce ma mutation. Kafin mu shiga gidan-gidan game da wannan cuta ɗin, ya kamata mu san ɗan ƙaramin tarihi game da ita. Wannan cutar ta samo asali tun a 1901, wato shekarar 1901 kuma 1901 dai to, a lokacin da wani ɗalibi wanda ya so ya yi karatu a makarantar da ake koyar da hauru, wato dental hospital, da ya je can sai rashin lafiya ta kama shi, sai wani babban su ya zo ya ɗibi jinin shi. Da ya ɗibi jinin shi sai ya lura ga na'ura wadda ake duba ƙananan halittu, wato microscope, sai ya lura da cewa wasu daga cikin ƙananan hanyoyin jinin da aka ɗiba sun lanƙwashe, maimakon a ce zagayayyi ne yadda ya kamata a ce kowane jini wanda an lahiya lau, sai ya ga kamar wani ya ɗan yi lauje haka, wa'yanga kuma zagayayyi, wa'yanga lauje, wanga zagayayyi. To shi ma wannan likitan yana da shugaba, sai ya kira shi shugaban ko da aka ɗibi jinin. To shekara 2 bayan sun ta ƙididdiga sai suka gano da cewa akwai wata cuta da ake ce ma sickle cell disease. Abin da ya sa za mu fassara kowace kalma, sickle, kowane ɗan adam wanda bai da wannan cuta ɗin jinin shi zagayayye ne. Wannan jini ana ce mashi red blood cells. To su wannan red blood cells ɗin suna da wani sinadari da ake ce ma hemoglobin. Wannan hemoglobin shi ke sa ma jini ja. Wagga kalar jinin da kike gani ja, red blood cells ɗin ne da hemoglobin ɗin a ɗauke da shi, shi ke sa shi ja. To shi wannan hemoglobin idan ya zamanto kai lahiya lau kake, zagayayye ne, saboda haka yana yawo cikin jini, yana ba jini da yana ba sassa kamar hanta da hanji da ƙwaƙwalwa, yana ba su sinadarin oxygen. Saboda abin da yake yi, in ka shaƙi iska sai ya tsotso oxygen sai ya bayar, sai ya jawo kuma carbon dioxide, wani kuma sinadari ne mai gurɓata wanda ke iya zama aibi a jiki, sai ya fitar. To sikila yakan faru idan wannan zagayayyen abun ya canza sai ya lanƙwashe, ya zama kamar laujen gada ake ciyawa, ko kuma ya zamanto kamar sabon wata idan ya yi 'yan kwanaki haka yadda yake hitowa lanƙwashe. To haka aka ga mai cutar sikila yana da. So misalin da zan bayar da mutane su fahimta shine ba ka haɗa abun da a zagayayye wurin hita ta wata kusurwa da wanda an lanƙwashe. So idan zagayayye ɗin ya wuce da gudu ta ɓangaren jini, idan mai lauje ɗin ya zo wanda ya samu canji a dalilin wasu canje-canje na mutation da aka cewa, shi zai laƙe wani wuri saboda sama kaihi ƙasa kaihi. To da ya laƙe ya cunkunshe nan wurin, sai ka ga mutum ya riƙe ƙafa daidai inda wurin yake, yana ta ihu yana cewa ciwo ciwo. To wannan canjin halittar na wannan kalar jinin shi aka ce ma sickled. Sickled likitance lanƙwasa ko kuma canjin kalar jini daga zagayayye zuwa lanƙwasasshe. A dalilin haka Idan mutum na da shi, sai ya samu abin da ake ce ma pain crisis. Crisis ana nuhin ka shiga cikin wani hali na ciwo. Abin da yasa kake shiga cikin ciwo, idan jini ya zo zagayawa, misali ga hannu, yana son ya ba gaɓarka jini. To sai ya zo ya cunkushe daidai nan bai ida kaiwa ba. To daidai nan za ka ga mutum ya riƙe, an ɗauko shi. Wata rana yakan kai ga sai an ɗauko yaro ko babba ko mace an kawo ta asibiti saboda tsananin ciwo. Sannan wata matsala game da shi, za ka ga da cewa jini wanda an lahiya lau, kahin a canza shi yakan yi kwana 120 yana zagaye jikin mutum. Amma na wannan gurɓataccen na sicklers sai ka ga iya kashe kwana 20 sai ya mutu. To a dalilin haka sai ka gansu sun zo suna da ƙarancin jini. Wannan a taƙaice shine abin da ake ce ma sikila. Sickle cell disease, wannan cuta abin da ake nufi cuta ce wadda akan yi gado daga mahaifa ko mahaifan mahaifa a sanadiyyar gurɓacewar jini ko kuma lanƙwashewar kalar jinin da ya kamata ya zama lahiya lau sai ya lanƙwashe a dalilin canjin wata zariya da ake ce ma hemoglobin chain. To da canje-canje ya faru sai mutum ya samu sikila. In uban adda shi yana iya ya ba ɗan ɗan, in inna adda shi tana iya ta ba ɗan ɗan ko ɗiyar. Yadda za mu zo wurin lissahe-lissahe, su wa a ɗauke da zariya guda, wane ne ke ɗauke da zariya biyu ɗin, wane ne adda ainihin cutar wadda ake gudu.
To likita, ya ake kamuwa da ita cutar ta sikila, ko dole sai gado?
Dole sai gado ake kamuwa da wannan cuta ta sikila. Ba a gano wata hanya daban ba wadda za a ce an kamu da wannan cuta ta sikila. In dai mahaifi na da ita ko mahaifiya na da shi, in suka yi ba su yi sa'a ba, guda na ɗauke da wannan zariyar ta S. Wato kafin mu shiga ma na S ko A ko mene ne, ya kamata mu san wanne ne an daidai. Idan an ka gwada ka a asibiti aka ce maka kana da hemoglobin AA, to ka isa barka, saboda shi ne wanda ya kamata a ce mutum mai lahiya yana da. To ba shi kaɗai a hemoglobin ko sinadari mai lahiya ba. Akwai na jarirai wanda ana ce mai hemoglobin F, shi ma lahiyayye ne don bai kai girman saboda zama na jariri bai rikida ba ya zama hemoglobin A, to shi ma mai kyau ne. Hemoglobin A2 shi ma mai kyau ne. To da zarar an ce maka kana da hemoglobin S, HbS, to S ɗin nan, zariyar S, ba a cewa biyu ce gare ka, guda ce gare ka, to kana ɗauke da guda. Sai ka je ka auri mace mai ɗauke da ita ma HbS, wato hemoglobin S. Sai aka ce kashi 50 na ɗiyanka bisa ɗari za su iya samun wannan cuta ɗin ta carrier, wato HbAS, wato suna iya ɗaukar cuta ɗin. Sannan wani kaso kuma yana iya zama sikila ɗin. Inda akwai alli ko wani abu da na yi drawing yadda mutane za su gane, amma zan iya bayyanawa ta kamar haka. Kamar mata da miji, kamar yadda muke zaune haka. Ke kina da S, HbAS, ni ma ina da HbAS, wato ni carrier ne. Ba a ce mini dindindim sikila ne na gaskiya. Zan faɗi bambancin sikila na gaskiya da wanda ɗauke da zare kawai. Sai kika ba da S wurin haihuwa, sai ni ma na ba da S. To ɗan ɗan da za a haihuwa zai ɗauki HbSS, saboda S guda ya hito daga gare ki, zariya guda ta hito daga gare ni. Kin ga HbSS kenan. Wannan completely shi aka ce ma sickle cell anemia. To amma kuma har wa yau cikin ɗiyan akwai wanda zai iya dacewa ki ba da A maimakon S ɗin nan naki, sai Allah ya hukunci ki ba da A. Ni ma sai Allah ya hukunci in ba da A. Sai ki ga ɗan ɗaya ya hito da HbAA duk da yake muna da SS.
Don haka sai shi ba zai hito sikila ɗin.
Lahi, a'a, zai hito lahiya lau. Saboda HbAA ai shi ad daidai, wanda ad ɗauke da zare S shi as sikila. Shi ne na ba da misali, in kin ka ba da S na ba da S ya zama HbSS, ɗan ɗan nan sikila ne. In ko kin ka ba da S na ba da A, ɗan ɗan nan ya zama carrier. In kin ka ba da A na ba da A, ɗan ɗan nan ya zama lahiya lau. Kin ji hanyoyin da ake iya ganewa shin mutum na ɗauke da wannan cuta ɗin ko kuma zai same ta ko bai samu. In kamar ma'aurata za su yi aure, muka gwada jini muka ga kai AA ne, ni ma AA ne, ba wani haufi, sai dai wani gwaji kuma daban wanda in kuna son a yi. Wato misalin da nake bayarwa da lissafe-lissafen na yadda mutum ke samun sikila ba wahala gare shi ba idan aka fahimta.
Kowane ɗan adam yana da wannan sinadari da ake ce ma hemoglobin. Wannan sinadarin cikin jini yake. Wannan hemoglobin ɗin, kamar yadda na ce, shi ke tsotsa oxygen yana baiwa sarrafawa a cikin jini. Ga mutumin da normal ɗan adam wanda bai da cutar sikila, nashi zagayayye ne. Ga wanda Allah ya jarabta da samun sickle cell, nashi ya lanƙwashe ya zama kamar lauje. To yanzu ya ake a samu sikila daga ma'aurata ko kuma mahaifa? Abun da ke faruwa shine mutum ne zai auri mace, sai aka auna jini ne sai aka ga yana da hemoglobin AA, AA. To sai macen da zai aura ita ma tana da hemoglobin AA. Su wa'yanga ma'auratan sai mu ce musu ba ku da matsala game da ɓangaren cutar sikila. Kuna iya ku je ku yi aure lafiya lau. Amma in don wasu gwaje-gwaje ne kamar a ce HIV da sauransu, wannan daban ne. To amma sai wasu kuma suka zo, shi yana da hemoglobin A da S. Maimakon AA ɗin nan sai ya samu zariya guda daga S, ƙila daga uwayen shi shi ma ya gada. Zai auri matar shi, sai ita ma aka gwada aka ga tana da HbAS, hemoglobin AS. To kaga ita tana da S, shi yana da S. To me zai iya faruwa? Idan ba a yi sa'a ba, wurin jima'i sai suka samu S da gare ta, shi kuma ya ba da S, me za a samu? Hemoglobin SS. To wannan hemoglobin SS shi ake gudu, shi ake ce ma sickle cell anemia. Me yasa ake ce mai anemia? Saboda a dalilin wannan ne akan samun matsalolin ƙarancin jini. Saboda na ce muku sickle cell, wayannan sickle cell ɗin na cikin jini ba su daɗewa. Iyakar su kwana 20 sai su hwashe su mutu. To kuma in sun ka mutu, that means za ka samu ƙarancin jini. Shi yasa aka ce mata sickle cell anemia. Amma in mutum kamar misali ni ina da SS, ke kina da SS, su wannan da ya hito za mu haɗa musu da mu ce duk ɗiyan da za ku haihuwa sicklers ne na gaskiya. Kullum kuna asibiti ko kuma ƙare-ƙaren jini ko kuma malaria za ta riƙa shigar shi akai-akai, ko kuma ya zamanto girman shi ba zai yi daidai da yaron da girman shi bai da sickle cell ba, kamar shekarunsu biyar biyar. Amma wanda abba sikila ba, za ka ga da cewa ya hi shi tsawo, ya hi shi ƙoshi, ya hi shi komi bisa ga wanda adda SS. Duk wanga ga kahin ku yi aure sai mun zana muku ga tebur mun ce ga abun da ke iya faruwa. Wasu sukan yi na'am su ce mun yarda, duk da haka ya Allah shi ke yin abubuwa, sai su yi go ahead su yi auren. Wasu kuma sukan tashi su ce a'a, sai mu haƙura saboda mun ga yadda sicklers ka yi suna wahala. Wannan shine a taƙaitaccen yadda mutum ke iya samun ɗan ɗa sikila ko kuma ya samu wanda Allah ya lau.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin kula da lafiya zai ɗora.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Barkanmu da dawowa. Dokta, la'akari da yanayin hunturu da muke ciki yanzu, menene alaƙa ko dangantakar ciwon sikila da yanayin sanyi?
Yanayin sanyi da wasu abubuwa wayanda ake ce ma precipitating factors, wato abubuwan da ke harzuka ciwo, sanyi na daga cikinsu. Za ka ga muna yawan haɗa ma masu sicklers, yara ne ko manya, su riƙa sa kaya masu kauri, saboda ƙididdiga ta gano da cewa wannan yanayi na sanyi yana harzuka wannan ciwon da suke samu. Wannan cutar ta ciwo ana ce mata vaso-occlusive crisis, VOC. Za ka ga an rirriƙo yaro yana ihu, "Mama bayana, mama ƙafata, mama ina, mama ina." Ba komai ba ne, wa'innan lauje-laujen kalar jinin ne nashi matsayin sikila suka cunkushe nan wurin da yake taɓawa yana cewa baya ko hannu. Wanga sanyin da muke ciki yana iya kawo wannan vaso-occlusive crisis ɗin. Shi yasa muka ga ya dace mu faɗakar da uwaye da su uwayen kansu na cewa yanayin ga yana daga cikin yanayin da masu cutar sikila akan yawan kwantar da su a asibiti. Ba shi kaɗai ba, mutum mai sikila mai cutar ba a son ya hito cikin zahi mai tsanani ga lokacin da kuma an ka wuce wanga yanayin an ka shiga zahi.
Wato su kowane lokaci matsala ne gare su.
Tsaka-tsaka eh Matsala ce gare su. Tsaka-tsaka ake so gan mai sikila ya zo duk ya daɗe windodi ya yi kwanciyar shi haka nan, babu oxygen ɗin da zai shaƙa, shi kanshi matsala ne. Sannan kuma har zuƙa shi ko da yaushe a riƙa yi mashi faɗa da ko kuma wani abu da ya shiga wanda emotional ya shiga cikin irin wani damuwa, shi ma yana harzuƙa wannan.
Sannan infection yawancin abin da suke samu kamar pneumonia, wata cuta ce da take samun ƙirji, suhi da makamantansu a dalilin wata ƙwayar cuta da ke faɗawa a ciki. Suna yawan samun wannan cuta ɗin ta pneumonia da sauran cututtuka a dalilin da cewa wayannan red blood cells ɗin da sun ka rage so suna ƙunshe da wasu sanadarori da ke kare kamar garkuwar jiki. To idan suka yi ƙasa, malaria ba ta yi musu da daɗi, ballantana pneumonia ko kuma wata cuta daban. Shi yasa idan aka haifi mai sikila aka tabbatar da sikila ne, abin da ke faruwa za mu ba su shawarar ɗan ga dukkan rigakafin da aka yi a tabbatar da an yi mashi saboda gudun kamuwa da wasu cututtuka wayanda saboda yanayin shi na zama sikila.
To ita wannan cuta ta sikila, likita, menene alamominta?
Wato alamomin cutar sikila na da yawa. Babbar alamar da za ka gani wadda har ta ɗauki sunanta sikila ɗin, Hausawanmu za ka ji Bahaushe na cewa wai shi wanga yaron da wanga mutumin kullum cikin ciwo suke. To ainihi Bahaushe shi ya ɗauka sikila ɗin. To za ka ga gaskiya ko da yaushe ko dai ƙafar shi ko ƙirjin shi, abin da ake ce ma acute chest syndrome, ko lumfashin shi ko da yaushe asibiti, yau zazzaɓi, gobe gudawa, gobe gashi nan dai. Sannan kuma za ka gan shi da cewa bai da wata attaka, yana da ƙarancin jini ko da yaushe. Sai kai ta tunanin ina jinin yake zuwa. Sai ka ji wasu suna cewa da an samu jini sai ya ƙone. Sannan kuma ka ga girman shi ba ɗaya ba ne da girman mai shekaru tsara tai irinsu. To duk da ka ga irin waɗannan abubuwa ɗin, ka ga mutum ya zo maka da ciwon ƙawa misali ko hannu ko ƙirji ko cinya, ya zo maka asibiti wajen sau uku. To ya kamata ka tambaye shi matsayin likita da cewa ka taɓa jin labarin innarka na ɗauke da cutar sikila ko babanka? In ya ce a'a, sai ka ce to ai duk ka ta bashi maganin wanda ya kamata a ce ciwon ga ya ɓace bai bari ba, to je ya yi gwadi. To alamomin sun haɗa kamar tsananin ciwo wanda ake ce ma vaso-occlusive crisis, yana yawan ka zuwa asibiti akan wannan ciwon da ke addaba shi. Sannan yana samun abun nan aplastic crisis, wato ɓargo bai hitar da aplastic anemia, ɓargo bai hitar da isasshen red blood cells ɗin da za su wadace shi har ya samu ƙarfin attaka abubuwa da sauransu. Da shi zunzurutun ƙarancin jinin kanshi shi zai samu alama ce na cewa mutumin ga ƙila sikila ne. A ƙara mai jini yau, ba a yin sati guda sai a gan shi ƙarancin jinin ya hi ma da ragewa, sai a ta cewa jini ya ƙone. Biyu kenan. Sannan akwai cututtuka wanda za su yi ta shigar shi wanda ordinarily in lahiya lau yake za ka ga ba su shigar shi. Sannan kuma akwai abin da ake ce ma acute chest syndrome, tsananin ciwon ƙirji. Kuma ba komai ke kawo wannan ciwon ƙirji ba, hanyoyin jinin ne da ke duk maganar da za a yi ta alamomin ta wannan lanƙwashewar da wannan halittar cells ɗin ne suka yi suke jawo mashi. Sannan yana iya samun abin da ake ce ma stroke, lalacewar sashen jiki. Lalacewar sashen jiki da an ce stroke mutane za su karkata hankalinsu ga hawan jini. To ba hawan jini ɗaya ke iya kawo stroke ba. Idan wayannan ƙwayoyin ko kuma wayannan halittar ta lanƙwasasshen red blood cells suka shiga cikin ƙwaƙwalwar shi, abin da suke suna hana sinadarin oxygen ya shiga daidai nan. A dalilin haka sai ka ga in yaro ne ya fara fisge-fisge, abin da ake ce ma seizure disorder, ko kuma ka ga sashen shi na hagu ko na dama ya tashi aiki. Ko an ce ɗaga hannun za ka ga ya yi ƙoƙari bai iya ɗagawa, shi ake ce ma stroke. Ko kuma ga manya suna samun abin da ake ce ma priapism. Nake jin tun zama na likita sau biyu ɗaya na taɓa ganin wanga priapism ɗin. Haka kawai har da yaro fa ƙarami wanda bai balaga ba. Nan za ka ga da cewa ƙasa gare shi ba gaira ba saboda safe an tashi ya miƙe. Ƙaramin yaro fa shekara 5, shekara 7 ya miƙe ya ƙi sauka, wanda idan ba a yi wani abu a kai ba to wannan abu yana iya jawo ma wannan yaron matsala. Ba komi ba ne, sickle cell ne ya kawo shi. Wannan abun ana ce mashi priapism. Dole sai an je asibiti an ko ƙara mai jini ko an ɗauki wani mataki wanda zai saukar da wannan abun na ƙasa gare shi. To da dai cututtuka daban-daban wayanda za ka ga alama in sun yi yawa ga jikin mutum. Sannan ga ƙananan yara, infants wayanda aka haifa, za ka yi mamakin to wace alama za ka gani ga yaro ɗan wata 6 ko kuma wanda yake da shekara guda in sikila ne. Su akwai abin da ake ce ma dactylitis, wato gaɓan hannunsu nan wurin hannu da nan da kuma can ƙarshen ƙafarsu za ka ga ta kumbura.
Wannan kumburin shi ake ce ma dactylitis. Abun da ke sa nan wurin ya yi hushi ya kumbura, hanyoyin jinin da ya kamata su je su iske nan wurin su ba shi jini da oxygen yadda ya kamata sun samu cunkushewa na wani ɓangare daidai hannun ba su ida kaiwa ba, sai wurin ya kumbura.
Sanadin ciwon sikila ɗin.
Sanadin ciwon sikila. Sai ka ga yaro kullum cikin kuka, in ya kamata ya rarrahe bai iya aza hannun saboda hannun ya kumbura, shi aka ce ma dactylitis. So dukkan su wa'yanga alamomin alamomi ne wa'yanda za su karkatar da mutum da cewa anya ya kamata mu je mu yi gwadi asibiti a yi magani a gani.
To masu kallon mu, ga dakta ya kwararo mana bayani amma lokacin ya muna halin nashi. Don haka za mu dakata daga nan sai wani makon idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma kafin wani makon, a madadin abokanan aiki na Hassana Aliyu nake sallama da ku. Bisalam.
Lafiya uwar jiki ta annabi ba mai fushi da ke lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani. Lafiya uwar jiki. Lafiya uwar jiki.